والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد. To ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 25 ga watan Safar, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 9 ga watan 8, shekara ta 2026 ta miladiya. Za mu tashi darasi na 266 a cikin karatunmu na Aljami'u Sahih Al-Musnad na Al'imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail Al-Bukhari rahmatullahi alaih. Muna cikin Kitabu Zaka. Yau za mu tashi babi na 35 a cikin Kitabu Zaka, babu ma kana min khalitaini fa innahuma yataraja'ani bainahuma bisawiya. Na'am.
قال المؤلف رحمه الله: باب ما كان من خليطين فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية.
Na'am. Na'am, ya ce babin wato abin da ya kasance na alkhalitain, wato waɗanda suka cakuɗa dabbobinsu, suka yi hulɗa, wato suka haɗa su tare domin kiwo. To fa innahuma yataraja'ani bisawiya, idan aka fitar da zakar to sai su koma ma junansu daidai wa daida, wato kowa ya koma nasibin ɗayan. Wato alal misali, idan suna da kowa yana da awaki 40, in suka haɗa suka zamanto 80, to kaga zakkar da za a fitar a awaki 80 akuya ɗaya ce. To sai su koma, in aka ɗauki akuya ɗaya daga awakin Amiru, to shi kuma Amiru sai ya ce rabin ƙimar wannan akuyar da aka ɗauka, kai Amru ka biya ni. Shine fa inna ma yataraja'ani bisawiya, wato sai su balance, sai su Amiru tsakaninsu da Amiru da Amru, sai su warware a tsakankaninsu. An fahimta? Shine abin da babin yake a sanarwa. To wannan ya tabbatar da alkhulta, cakuɗa dabbobi. To alkhulta ɗin nan a cikin jinsin dabbobi kawai take faruwa a wajen Malik, amma ba a haɗaka wajen zakka, a wajen zakkar kuɗi ko zakka amfanin noma, saɓanin a wajen Imamu Shafi'i da ya ce duk ana yi. Don haka da mutane za su haɗa kuɗinsu suna kasuwanci, kowanne nisabi ya kai, idan aka tashi ba za a ce za a haɗa a fitar da a nisabin ba, a fitar da zakka ba, sai dai kowa ya fitar a nasibinsa. Haka kuma da za a ce kowannensu kuɗinsa bai kai nisabi ba, amma in aka haɗa dukiyar za ta kai nisabi, kaga in kowanne ne zakka ba ta hau kansa ba, amma in suka haɗu kuɗin zakka ta hau kansu. To a nan wajen, a wajen Malik babu zakka, tunda kowanne ɗayansu, tunda shi ba a hulɗa a wajensa a kuɗi, a zakkar kuɗi da zakkar amfanin noma ba a hulɗa, a zakkar dabbobi ne kawai, domin a kanta ne magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo. Saboda haka sai a tsaya akan wannan. A cikin sauran kuma sai a koma asali. Asali shine kan cewa kowane mutum da kuma kowace dukiya ta mutum akwai nisabinta, akwai zakkarta. Wannan shine asali. Amma abin da ya sanya aka samu zakka a cikin hulɗa, wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga Imam Abu Hanifa shi ya ce babu hulɗa, aslan babu hulɗa, shi bai yadda akwai hulɗa ba, a cakuɗa, a wato a haɗu akan a dukiyar da za a fitar mata da zakka. An fahimta? To kuma kamar yadda muka ce, ita hulɗa wani lokaci tana bayuwa ya zuwa ga sauƙaƙa haƙƙi, wani lokaci kuma tana bayuwa ya zuwa ga ƙara nauyin haƙƙi. Yanzu alal misali, a mutum uku, kowa yana da dabbobinsa, awakinsa Da tumakansa 40 40. An fahimta? Suka haɗu, adadi nawa ne in su su uku ne? 120. To zakkar 120 akuya ɗaya ce, akuya ɗaya za su bayar. Amma da kowannensu zai ba da zakka, da a rarraba suke, kowanne zai ba da zakka, zakkar nawa za ta tashi? Awaki uku. Kaga nan an samu takhfif. Saboda haka hulɗar ta kawo musu sauƙi. Wani lokaci kuma hulɗar nauyi take ƙara musu. Kamar kowannensu yana da awaki 101, su su biyu. Kaga kowa da yake da awaki 101, akuya ɗaya zai fitar ko? Saboda haka awaki biyu za su bayar. Amma da za su haɗu su yi hulɗa, za su zamanto awakinsu 202 ne. To kuma daga 201 zuwa 300 nawa ne zakkar da ake bayarwa? Awaki uku za a bayar. To kaga nan an ƙara musu nauyi. Maimakon su bayar da akuya biyu, sun ba da akuya uku, kowa ya ba da akuya ɗaya da rabi. To a cikin irin wannan shine ya taraja ani bis sawiya. In aka tashi aka fitar da guda ukun, aka ɗauki ɗaya a wannan garken, aka ɗauki biyu a wajen wannan, to wannan guda ɗayan da ta zamanto an ɗauka daga wajensa sai ya koma da ƙimar rabinta a kan ɗaya abokin nasa, ya ce to biya ni kuɗi kaza na ƙimar rabin akuyata da aka ɗauka a cikin nasibina. An fahimta? To wannan shine abin da ya shafi alhulɗa. To akwai sharaɗi da suka sanya na hulɗa wanda Malik ya ambata, abubuwa guda biyar ne. Ya zamanto kan cewa sun yi ta yayin da suka yi cakuɗa, suka haɗa dabbobin nasu, ya zamanto makiyayinsu ɗaya ne, mai kiwo ɗaya. Ya zamanto wato mai yin karo, mai yin barbara a ciki guda ɗaya ne. Wato wanda yake yin barbara zai yi a awakin wane, zai yi a awakin Zaidu, zai yi a awakin Amru, duk zai yi. Na biyu kenan. Kuma su yi tarayya a cikin wato guga wanda ake ɗebowa ana ba su ruwa. Da guga ɗaya za a ɗebo a ba ma da awakin wannan da awakin wancan. Haka zalika wajen kwanansu, wajen da in sun dawo daga, idan sun dawo a nan wajen za a, wato wajen da suke zuwa kiwo da kuma wajen da suke kwana, wajen da ake ɗaure su. Waɗannan abubuwa guda biyar. To duk da yake a mazhabarsu suna saɓani, waɗansu sun ce aka samu uku daga cikin biyar shikenan za a ɗauka khalitain ne. Ma'anar wannan, idan kawai suka yi tarayya a mai kiwo guda, amma shi mai kiwo guda ɗin nan ya ware ma kowa wato makwancinsa, kowace awaki ga inda za su kwanta, to wannan bai zamanto khalit ba a wajen wanda ya sharɗanta wannan. To wannan shine abin nan, abin da ya shafi alkhalitan. To yawanci nan babu makiyaya, saboda haka yawanci wannan abin sai dai kawai a ce to ana sani ne dai, ko fatawa za ta zo ko tambaya za ta zo daga wajen makiyaya ɗin. Na'am. Na'am. Sharuɗan ba ne? Makiyayi mai kiwo da wanda yake barbara, dabbobin da suke barbara, da guga ko wajen, ko kuma tafkin da suke shan ruwa, da wajen da ake kai su kiwo, da wajen da ake dawowa a ɗaure su su kwana. Sun zama biyar ko? To waɗannan su ne abubuwa ɗin guda biyar. Na'am. Na'am. Kai fa manomi ne fa. Na'am. Shi wanda yake kiwon. Eh. Ahsant. Idan ya zamanto shi mai kiwon kawai shi ya haɗa dabbobin, babu izinin masu dabbobin, wannan za a ce khalitani ne ko ba khalitani ba? Na'am. To abin nan, Albaji ya yi tasarrufi, ya bayyana wannan matsalar kamar yadda Khalil ya bayyana a sharhinsa na Muktasar na Ibn al-Hajj. Ya ce idan wato alal misali ma shi ya kawo ne ma a samu wato makiyaya guda biyu, kowanne da mai kiwonsu, sai su ce to ku haɗu ku kiwo tare.
Eh, saboda tsaro, ku haɗu ku kiwo tare. To idan da izinin su ne, inda izinin masu shi ne, to khalitani ne, an yi hulɗa. Amma in ba da izinin su ba, su ne kawai suka ga dama suka zo suka ce ku zo mu haɗu, ba da izinin masu shi ba, to ba za su a ba su hukuncin khalitani ba. Ba za a ba su hukuncin khalitai ne ba. Na'am.
وقال طاووس.
Tawus ibn Kaisan ya ce da Ata ibn Abi Rabah, dukkaninsu su biyu almajiran Ibn Abbas, daga cikin manya-manyan malaman Makka.
وعطاء.
Na'am, daga na tabi'ai.
نعم، إذا علم الخليطان أموالهما.
Idan masu cakuɗa wato dukiyoyin nasu in suka san dukiyoyinsu,
فلا يجمع مالهما.
to ba za a tara dukiyar tasu ba. Wato idan sun ware, sun ce wannan tawa daban, wannan taka daban, sai ya zamanto a haɗe suke, yanda ba za a mayyaze ba, za a tantance tsakaninsu ba, wannan ba zai tabbata da hulɗa ba. In aka ware kowanne daga cikinsu, hulɗa ba za ta tabbata ba, ko da kuwa an sa musu makiyayi guda ɗaya, amma a cikin kiwon an ware na wannan, an ware na wannan. A alal misali wajen shan ruwa da wajen kwanciya, in aka tantance tsakaninsu to ba su zamanto khalitsa ne ba. Na'am.
وقال سفيان.
Sufyanu Thauri ne nan.
لا يجب حتى يتم لهذا 40 شاة ولهذا 40 شاة.
Cewa hulɗa ba ta cika sai ya zamanto ga wannan, ga ɗayan 40 shatan, yana da awaki 40, wali hadha 40 shatan, shi ma ɗayan yana da awaki 40, domin 40 shine nisabi. Wato sai kowannen su ya kai nisabi shine hulɗa za ta tabbata. Amma idan kowannen su bai kai nisabi ba, amma in suka haɗu zai kai nisabi, to babu hulɗa. Saboda haka da za a ce mutum ɗaya yana da awaki 39, ɗaya kuma yana da akuya guda ɗaya, a wajen Sufyanu Thauri babu zakka, domin mai 39 bai kai nisabi ba, mai ɗaya ma bai kai nisabi ba, haka ko 20 da 20 bai kai nisabi ba. Wannan shine abin da Imamu Thauri ya faɗa, kuma shine mazhabar Malik. Malik ya yi nassi akan wannan a cikin Al-Muwatta. Saɓani ga Imamu Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da malaman hadisi, wanda ke kuma gaskiya ƙauninsu ya fi ihtiyat, ya fi tsantseni, saboda gudun kai ya zamanto zakka ta hau ba a biya ba. Su a mazhabar Imam Ahmad da Shafi'i da malaman hadith, da za a samu irin wannan sura, mutum ɗaya yana da awaki 39, ɗaya kuma yana da guda ɗaya, zakka ta hau kansu, sai su fitar da akuya ɗaya. In ya so shi mai akuyar nan guda ɗaya sai ya biya mai akuya 39 abin da yake shine kasan akuyarsa da ya bayar. Wato sai a raba kasan a cikin wannan akuyar, sai a raba kimarta zuwa 40 ko? Idan aka ce wannan akuyar 40,000 ce kimarta, saboda haka kashi 40 cikinta 1,000 ne. Saboda haka mai akuya ɗaya nawa zai biya? Sai ya biya mai akuya 39 1,000. Shikenan an warware, an yi balance. Na wannan shine mazhabar malaman hadith, kuma ya fi ihtiyat. Shi Malik rahmatullahi alaihi ya hararo asali, tunda a cikin asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ya bayyana cewa babu zakka a cikin awaki har sai sun kai guda 40. Saboda haka wanda awakinsa ba su kai guda 40 ba, ba za a wajabta masa zakka ba. Shi kwa hulɗa da aka yi wannan tana da tasiri ne akan sauƙi wajen wato a kiwo da shayarwa da sauransu. Na'am.
Akar makallahu, kamar a cikin kaso 5 ɗin nan akwai huɗun da suka ɗauki kaso biyu a yi kaso uku.
Na'am.
Ba mu sanya za a yi ba, kamar misali wurin kiwon mai kiwon guda ɗaya, kuma makiyayar guda ɗaya, mashayar ruwa guda ɗaya.
Eh.
To kuma kawai illa duka shi sana'arsa kiwo. Sai duka mutanen anguwa kowa ya sako dabbobinsa. Sai su zo ya tattara gabaki ɗaya sai kora su daji.
Eh.
Sai an zo gida kuma kowacce ta san gidansu.
Kowace ta san gidansu.
Shi ne ya za a yi wannan?
Yawwa, a Hassan, wato an ji tambayar tasa, idan kama a ce mutanen unguwa duk su tattaro dabbobinsu sai su ba ma, eh? Me yau a sako? Wai a sako, to, Nan ba wata fa'ida, ba fa'idar hadisi ba. Kawai za ka zo ka kawo min abin nan ba ta ƙira'a ba kuma. Na'am, idan aka yi irin wannan, to wai shi ne ake ce ma a sako? To in aka haɗu, makiyayin guda ɗaya ne, inda za su je su sha ruwa ɗaya ne, inda za su je su kiwo ɗaya ne, amma in an ya dawo da yamma kowa sai ta tafi gidansu. To wannan za a ce hulɗa ce ko ba hulɗa ba? Al-ihtiyat a ce hulɗa ɗe. Shi yasa abin nan Halil ya kawo akwal ɗin, akwai wanda suka ce in aka samu koda uku, in aka samu uku daga cikin biyar ɗin hulɗa ta tabbata. Waɗanda suka ce kai biyu ma, bal akwai ƙauli ma da ya ce kawai idan dai mai kiwo ɗaya ne shikenan an samu hulɗa. In dai an samu mai kiwo ɗaya an samu hulɗa. Wanda ya kuma wannan shine al-ihtiyat. Me yasa ya zamanto al-ihtiyat? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a raba saboda gudun biyan, saboda gudun ba da zakka. Saboda haka kar ka ɗauka kan cewa babu hulɗa alhali kuma akwai hulɗa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi kan cewa kada ya zamanto kan cewa abin da yake a haɗe a raba shi. To kaga kai ka haɗa kana ganin wannan haɗuwar ba haɗuwa ba ce. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa a raba bayan an samu haɗuwa, kai kuma kana shakka wannan haɗuwar haɗuwa ce ko ba haɗuwa ba, kaga lafiya, zama lafiya shine ka ɗauka haɗuwa ce. Sai ya zamanto kan cewa ka aminta daga saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wato akwai mudda da za a ce iya lokacin da za su yi kafin a ce sun zamanto sun zamanto masu wato an haɗa su da juna, bi ma'ana sai sun yi shekara suna yin haka ko sai sun yi watanni. Babu wata mudda. Muddar dai shine kan cewa haulinsu ya zamanto ɗaya. Idan alal misali ɗaya an karɓi zakkarsa ya ce to ni cikin Ramadan nake fitar da zakkata, ya fitar da zakkarsa cikin Ramadan, sai ya zo ya kawo awakinsa ya haɗu da wanda shi kuma yana jira sai Sha'aban ya zo sannan haulinsa zai cika ya fitar da zakka, bayan shi kuma ya riga ya fitar da tasa zakkar. Ai afwan, shi zai fitar da zakkarsa cikin Zulhijja, shi ya fitar da tasa cikin Ramadan, sai ya kawo ya haɗu da wanda shi kuma sauran wata uku ya fitar da tasa zakkar. To idan sa'i ya zo na wannan wanda yake wata wanda yake zai fitar da zakkar Zulhijja tasa kaɗai zai karɓa, ba zai karɓi wanda yake ya riga ya fitar da zakkarsa ba, saboda shi haulinsa ya riga ya cika. Saboda haka sai sun haɗu, amma a shekarar da za ta kewayo baya to sai ya zamanto kan cewa haulinsu ya tare. Don haka idan Ramadan ya kewayo, duk da idan Ramadan ya kewayo, duk da wannan ya zamanto an riga an samu hulɗar tun cikin Ramadan, duk da ya fitar da zakkarsa, to in Ramadan ya fito sai a yi musu zakkar alkhalitaini. An ya dawo baya, an dawo da shi baya. Na'am. Na'am. Ya ce me? Ya ce ya fi masa dubu, a ya wannan ma'alal muhsinina min sabil. Mai ihsani ai babu laifi a kansa. Ya fiya ai ihsani ce. Wato dubun ya raina ta, wato bata taka kara ta karya ba. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله.
Na'am, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna al-Ansari.
قال حدثني أبي.
Yace haddathani abi, mahaifina shine Abdullah ibn al-Musanna.
قال حدثني ثمامة.
Sumamata ibn Abdullah ibn Anas, jikan Anas ibn Malik.
أن أنسا حدثه.
Cewa Anas ibn Malik ya zanta masa hadisi.
أن أبا بكر رضي الله عنه.
Cewa Abubakar radiyallahu anhu.
كتب له التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallam. Ya rubuta masa, ya rubuta a gare shi wannan abar da tafar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta, wato kamar an san wannan abar ita ce zakka. Ya rubuta masa zakkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, ya farlanta. Na'am.
وما كان من خليطين.
Yace waɗanda suka kasance masu cakuɗa dabbobinsu tare,
فإنهما يتراجعان بينهما بالسوية.
to su kam za su koma ma junansu daidai wa daida, wajen wato kowa ya ɗauki nasibin kowa, kamar yadda muka yi bayani. Na'am.
باب زكاة الإبل.
Babu zakatil ibil, babin zakar raƙuma.
ذكره أبو بكر.
Abubakar ibn Abubakar, khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam as-Siddiq, ya ambace shi. Shine hadisin da zai zo bayan babi biyu. Wa Abu Dharr, da kuma Abu Dharr al-Ghifari, hadisin sa zai zo bayan babi shida akan laifin wanda baya ba da zakka.
وأبو هريرة.
Haka nan ma Abu Huraira ya ambaci wannan, wato hadisin Abu Huraira akan laifin wasu hana zakka, wanda daga ciki an faɗi wanda ya hana zakkar raƙuma. Duk wannan sun tabbatar da wato a zakkar raƙuma. Anin nabi sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu daga annabi sallallahu alaihi wasallam.
قال حدثنا علي بن عبد الله.
Na'am, Ali ibn Abdullah al-Madini ne.
قال حدثنا الوليد بن مسلم.
Ali ibn Abdullah al-Madini shi din ne ai ibn Abi Jafar. Ali ibn Abdullah al-Madini, malamin Bukhari, na'am.
قال حدثنا الوليد بن مسلم.
Yace al-Walid ibn Muslim al-Qurashi maulahum.
قال حدثنا الأوزاعي.
Al-Auza'i Abdurrahman ibn Amr, Imamu ahli Sham.
قال حدثني ابن شهاب.
Yace Ibn Shihab ya zanta min hadisi.
عن عطاء بن يزيد.
Daga Ata ibn Yazid al-Laythi.
عن أبي سعيد الخدري.
Daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan radiyallahu anhu.
أن أعرابيا سأل رسول الله صلى الله عليه
Wani balarabe wanda ya zo daga ƙauye, wato bararo, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Akan hijira.
عن الهجرة. فقال ويحك.
Sai ya ce wai haka kai, kai tonka, wato miskini kai.
إن شأنها شديد.
Sha'anin hijira mai tsanani ne.
فهل لك من إبل تؤدي صدقتها؟
Kana da raƙuma waɗanda kake ba da zakkarsu?
قال نعم.
Ya ce na'am.
قال فاعمل من وراء البحار.
To ka je ka yi aiki, wato ka ci gaba, wato ka yi rayuwarka min wara'il bihar, a bayan wato tekuna.
فإن الله لن يترك من عملك شيئا.
Allah ba zai tawaye maka wani abu daga cikin aikinka ba. Wato kenan kada ba sai ka yi hijira ba wannan, saboda a lokacin nan hijira zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta zamanto wajiba ba, domin bayan fatuhu Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan fatuhu Makka. Kafin fatuhu Makka, kafin sulhun Hudaybiya, fatuhu Makka da ake nufi sulhun Hudaybiya ake nufi, al-fath din da ake nufi ta sulhun Hudaybiya. Kafin nan duk wanda ya musulunta daga cikin waɗanda suke ƙauyawa wajibi ne ya hijira ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi innal ladhina amanu wa hajaru wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi wal ladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd wal ladhina amanu wa lam yuhajiru ma lakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. To ka gani wannan lokacin kafin hijira ne. Waɗanda suka yi imani ba su yi hijira ba, to ba ku da jibintar lamarinsu har sai sun yi hijira. Wato da za a kai musu hari a far musu, ba wajibi ne ku je ku kare su ba har sai sun yi hijira. To wannan kafin fathu, kafin al-fathu shine kafin sulhun Hudaybiya kenan. Bayan sulhun Hudaybiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hijrata ba'da al-fath. To babu hijira wadda take wajiba bayan wannan sulhu na Hudaybiya, bayan fathu da aka samu. Amma ya ce wa idhastumfirtum fanfiru, in aka kira ku, ku fita ku je ku yaƙi ku taimaki Allah da manzansa, to ku fita. Shi yasa Allah ya ce qul lil mukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw tuslimun fa in tuti'u yu'tikumullahu ajran hasana. Kaga wannan kiran shine fa idhastumfirtum fanfiru, aka kira ku ku fita ku je ku yaƙi, to lalle ku amsa kira, duk da ba su hijira ba. To ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hijira, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin hijira mai tsanani ne, wato mutum ya bar iyalansa, ya bar garinsu, ya tafi wani waje daban yana bako, yana bako. Ibn al-Qayyim ya ce wato arziki, Allah ya baka arziki a garinku, amma in ka je wani gari ka yi arziki a wani gari, in dai ba garinku ba ne, wata ran sai ka raina kanka. To cikakken rufin asiri Allah ya baka arziki a garinku. Saboda haka al'amarin hijira, ka bar garinku, ka bar danginka da kowa da kowa, ka tafi wani waje kana bako, al'amarin ta mai tsanani ne. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya shiryar da shi shine ya rinka bayar da zakka. Ya ce kana da raƙuma da kake bayar da zakkarsu, To a cikin wannan akwai wajabcin zakka, ishara ga wajabcin zakka, da kuma nuna wato cewar ita zakka ɗin nan wato farilla ce, da kuma wa'id, narko akan wanda yake bai ba da zakkar ba da wuta a ranar lahira, kamar da za mu gani a hadisin Abu Dhar da hadisin Abi Huraira. To kuma a cikin wannan hadisi na Abu Sa'id akwai falalar bayar da zakkar raƙuma, da kuma cewa wato daidaita bayar da haƙƙin Allah da falalar hijira, tunda ya gaya masa abin da yake maimakon hijira ɗin ne. Kenan da mutum zai tsaya ya rinka bayar da haƙƙin Allah a kansa, to falalar wannan aikin da yake yi kamar falalar ya yi hijira ce. Kun san kuma hijira ita ce a mataki na biyu bayan musulunci. Ita Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a bayan musulunci, ya ce musulunci yana share abin da yake gabaninsa, hijira ma tana share abin da yake gabaninta. Sai aka ambace ta bayan, aka ambaci hijira bayan musulunci, wanda yake nuna girman falalarta. A cikin hadisin akwai ishara akan cewa zamansa ya zauna a garinsu, ya zauna a inda yake, in dai yana ba da zakkar raƙumansa, to wannan makamin, wannan zaman nasa zai zamanto kamar makamin ladan hijira da zuwa ya zauna a Madina. In ya zauna a garinsu bai zo ya zauna a Madina tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, inda yana ba da zakka, to matsayinsu ɗaya. Na'am.
باب من بلغت عنده صدقة بنت مخاض وليست عنده.
Babin wanda wato zakkarsa ta kai ya bayar da bintu makhab, wato ‘yar taguwa mai naƙuda, walaisat indahu, amma ba shi da ita. Wanda zakkar da ta hau kansa da suka kai raƙuma 25 zai ba da bintu makhab. Bintu makhadin ita ce ‘yar shekara 2, ta cika shekara 1 ta shiga ta biyu. An ce mata bintu makhad saboda a lokacin nan uwarta tana da ciki, tana jiran ta yi naƙuda ta haihu. To ita ce mafi ƙarancin shekaru a cikin raƙuma, amma kuma taguwa ta mata. To ta wajaba a kansa kuma ba shi da ita, to yaya zai yi? Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد الله.
Na'am, Ibn al-Musanna shine dai wannan hadisin shi yake ta maimaitawa.
قال حدثني أبي.
Na'am. Shine Abdullahi ibn al-Musanna.
قال حدثني ثمامة.
Sumamata bin Abdullahi ibn Anas.
أن أنس رضي الله عنه
Cewa Anas radiyallahu anhu ya zanta masa hadisi.
أن أبا بكر رضي الله عنه
Cewa Abubakar radiyallahu anhu
كتب له فريضة الصدقة
ya rubuta masa farillar zakka
التي أمر الله رسوله صلى الله عليه وسلم.
A wadda Allah ya umarci manzansa sallallahu alaihi wasallam. To kun gani umarnin Allah ga manzansa sallallahu alaihi wasallam wanda ya umarce shi da shi ba a cikin Alkur'ani ba, sunna ce ta tabbatar da shi. Saboda haka kaga kenan wanda suka ce su kawai sai na Alkur'ani za su bi, sun yi wato sun watsar da wannan farillar da gashi sahabbai ga Abubakar da hannunsa ya rubuta cewa wannan ita ce Allah ya farlanta ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a rubuce take, tana daga cikin abubuwa na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka same su a rubuce. Na'am.
من بلغت عنده من الإبل صدقة الجذعة.
Wanda wato sadakar aljaza'a ita ce taguwa 'yar shekara 5, ita ce taguwa 'yar shekara 5 wadda ta fara famfara, wanda ya zamanto ita zai bayar a wajen zakkarsa, amma ba shi da ita, ba shi da wannan jaza'a ɗin 'yar shekara 5, amma yana da hiƙa wadda take za ta iya ɗaukan kaya, ko kuma za a iya mata karo, za a iya mata barbara.
وليست عنده جذعة. وعنده حقة.
Ita ce 'yar shekara 4, ta cika shekara 3 ta shiga ta 4.
فإنها تقبل منه الحقة.
To sai a karɓi wannan taguwar 'yar shekara 4.
ويجعل معها شاتين إن استيسرتا له.
Sai kuma ya sanya tare da ita, ya sanya awaki guda biyu in sun sauƙaƙa, guda 20, guda biyu in sun sauƙaƙa gare shi, ko kuma kuɗi dirhami 20.
أو 20 درهما.
Saboda abin da ya wajaba a kansa kun ga 'yar shekara 5 ne, to yana da 'yar shekara 4. Saboda haka in ya ba da 'yar shekara 4 kaga bai bayar da daidai abin da ya wajaba a kansa ba. Akwai bambancin shekara ɗaya.
To a wannan bambancin na shekara ɗaya, abinda zai cike wannan gibin shine awaki 20, awaki biyu ko kuɗi dirhami 20. Na'am.
ومن بلغت عنده صدقة الحقة.
Wanda kuma sadakar alhiqqa mai ɗaukan, wadda take ɗauka, wadda ake makaro ta zamanto ita ce a kansa.
وليست عنده الحقة.
Amma alhiqqa ya shekara 4 ba ta, wato ba ta gare shi.
وعنده الجذعة.
Amma kuma yana da aljaza'a, wato ya shekara 5.
فإنها تقبل منه.
Sai a karɓi wannan jaza'a ɗin ya shekara 5.
ويعطيه المصدق 20 درهما.
Shi kuma sa'i mai karɓar sadaka sai ya biya shi 20 dirhaman, dirhami 20.
أو شاتين.
Ko akuya biyu, tunda a nan wajen shi ne yake da ya bayar da abin da ya fi tsada ga sadakar, saboda haka sai a biya shi. Saboda kar Allah ba zai cuce shi ba, za a ce to kai tunda ba yi kawo abin nan a sauran kai sadaka da shi. A wannan sai ya ga dama, ba a tilasta mutum ya sadaka. Na'am.
ومن بلغت عنده صدقة الحقة.
Wanda kuma sadakar alhiqqa ya zamanto ita ce ta kai ya zuwa ta hau kansa, alhali bata kasance a gare shi ba, Sai bintu labun, yar wato mai shayar da, wato yar mai shayar da mama, ita ce wadda ta kai, wadda ta cika a shekara 2 ta shiga ta shekara ta 3.
وليست عنده إلا بنت لبون.
Na'am.
فإنها تقبل منه بنت لبون.
To sai a karɓi wannan bintu labun ɗin. An ce mata bintu labun saboda a lokacin nan uwarsa ta riga ta haifi bintu mahad, ta riga ta haihu, tana shayar da nono, tana da nono, shi yasa aka ce mata bintu labun, yar mai nono, akwai nono a hantsarta.
ويعطي شاتين.
Sai kuma ya bayar da akuya guda biyu Ko kuma dirhami 20.
أو 20 درهما. ومن بلغت صدقته بنت لبون.
Wanda bintu labunin ita ce ta kai abin da zai bayar sadaka, Amma kuma yana da hiƙƙa, yar shekara 4, To sai a karɓi bintu labun yar shekara 3 daga gare shi.
وعنده حقة. فإنها تقبل. فإنها تقبل.
Fa ina tuqbalu minhu al-hiqqa, sai a karɓi yar shekara 4 ɗin nan.
ويعطيه المصدق 20 درهما.
Sai shi kuma sa'i mai karɓar sadaka sai ya bashi dirhami 20 Ko akuya biyu.
أو شاتين. ومن بلغت صدقته بنت لبون.
Wanda kuma sadakarsa, zakarsa da ta hau kansa ita ce bintu labun, yar shekara 3, Alhali ba ta gare shi,
وليست عنده. وعنده بنت مخاض.
Amma yana da bintu makhadin, yar shekara 2,
فإنها تقبل منه بنت مخاض.
To za a karɓi wannan bintu makhadin yar shekara 2 daga gare shi,
ويعطي معها 20 درهما.
Ya bayar da dirhami 20 tare da ita, Ko kuma akuya biyu.
أو شاتين.
To wannan shine bayanin wato wanda ya zamanto an samu nukusani, don ba lalle ya zamanto kan cewa sadakar da ta hau kanka ba za a sami irin wannan a cikin garken. To saboda haka a wannan lokacin sai da yake a cikin garken ake karɓan sadaka, ba za a kallafa maka a ce ka je ka siyo bintu makhadin ba, ba za a kallafa maka ba. Abinda aka samu shi za a biya, sannan kai kuma bambancin ga ka'idar da za a bi nan wajen bambanci, sai a cire gibin a ko tsakanin farilla da farilla, shine akuya biyu ko dirhami 20. Saboda haka idan ya zamanto, to idan alal misali abin da ya hau kansa shine alhiqqa, shi ya shekara 4, shi kuma bintu makhadin yake da ita. Bintu makhad ya shekara 2, bintu labun ita ce ya shekara 3. Yana da alhiqqa ya shekara 4, ita ce ta hau kansa, amma shi kuma bintu makhad yake da ita ya shekara 2. Sai a karɓi bintu mahad. Nawa zai bayar? Akuya guda 4 ko kuma dirhami 40. Wato tsakanin kowace farilla da farilla akuya biyu ce ko dirhami 20. Shi yasa Imamul Bukhari yayi ishara, bai kawo wancan hadisin ba na bintu makhad, sai ya kawo wannan hadisin da ake ta maganar bintu labun, bayan kuma ya ce man balagat indahu sadaqatu bintu makhadin wa laysat indahu. Tunda a cikin nan wanda ya faɗa ai babu wannan sura. Bintu makhadin ta wajaba a kansa kuma baya da ita. Baya da ita. Shine to shine kaga babu wannan bin nafsi, amma a hadisin da ya gabata zakatul ard ya kawo wannan, ko yace a man balagat Sadaqatuhu binta makhadin wa laysat indahu wa indahu bintu labun fa innaha tuqbalu minhu wa yutihi al-musaddiqu 20 dirhaman aw shatayn. Zakkar bintu makhadin ta hau kansa amma ba shi da ita sai bintu labun. Sai bintu labun. Bintu labun yar shekara 3 ce. To saboda haka sai a karɓi bintu labun ɗin, amma shi kuma sa'i sai ya dawo masa da dirhami 20 ko kuma akuya biyu. Na'am? A'a, ai wato abin da yake kansa bintu makhadin ce a kansa, amma ba ya da ita sai bintu labun tafi. Saboda haka sai ya ba da wadda tafi din, sa'i sai ya biya shi bambanci. To shine maksudin Bukhari da wannan kawo wannan hadisin, shine hatta bintu makhadin din ma da ban kawo shi bin nassi ba, wato bil ilhaqi da kiyasi akan wannan, dan bisa wannan ka'idar tunda Allah ya umarce mu da mi izina, mi amfani da tunaninmu. Kaga muka yi izina za mu gane cewa an sanya mana tsakanin farilla da farilla akuya biyu ko dirhami 20. Saboda haka haka za a yi kiyasinta. Na'am.
باب زكاة الغنم.
Babin zakar awaki. Alghanam su ne awaki wanda ya hada adda'nu wal ma'iz. Su ne wato da awaki da tumaki. Ko? Awaki ya hada da akuya da ɗan taure, tumaki ya hada da tinkiya da rago. To jinsi ɗaya ne, hada su ake yi su zamanto nisabi. Hada su ake yi su zamanto nisabi. Na'am. To wannan shine bayanin yadda zakar su take. Na'am.
قال حدثنا محمد بن عبد قال حدثنا محمد بن عبد الله بن المثنى الأنصاري.
Na'am, Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna al-Ansari. Wato wannan Muhammad ibn Abdullah ibn al-Musanna al-Ansari yana daga cikin waɗanda wato a riwayoyin hadisansa in Bukhari ya riwaya ta hanyarsa yakan zamanto hadisinsa ruba'i ne. Tsakaninsa da annabi, ruba'i tsakaninsa da annabi sallallahu alaihi wasallam mutum huɗu, wanda shine kusan isnadin sa ali. Isnadin sa ali. Isnadi wanda yake maɗaukaki. Tunda kaga ai shi a tabakarsa tabakar taba'u taba'il atba' ne. Tunda malamansa shine taba'u atba'i tabi'ina. Atba'u tabi'ina su ne su Malik. Sune wanda tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum biyu, da tabi'i da sahabi. Almajiran Malik tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum uku, atba'u tabi'in ɗaya, da tabi'i biyu, da sahabi uku. To su ne ɗabakar malaman Bukhari. To su kaga su Bukhari zai zamanto da wa'annan malaman nasa, da Maliku, da atba'u tabi'ina da tabi'ina da sahabbai, sai zamanto huɗu tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan har ya samu malami wanda yake riwaya daga wato sa'o'in Malik, to sai ya zamanto thulathi, yayi shallake, sai ya zamanto isnadi ali. Na'am.
قال حدثني أبي.
Na'am, shine Abdullahi ibn al-Musanna al-Ansari.
قال حدثني ثمامة بن عبد الله بن أنس.
Thumamah bin Abdullahi ibn Anas.
أن أنسا حدثه.
Cewa Anas ya zanta masa hadisi.
أن أبا بكر رضي الله عنه
Cewa Abubakar radiyallahu anhu
كتب له هذا الكتاب.
Ya rubuta kamar yadda ya izini lokacin Hajjatul Wada kan a rubuta hudubarsa ga Abu Sha. To kaga gashi nan Abubakar ya rubuta masa wannan bayanin zakkar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
لما وجهه إلى البحرين.
Yayin da ya tura shi Bahrain. Al-Bahrain ba shine wannan tsibirin na yanzu ba da ake ce ma ƙasar Bahrain. Al-Bahrain ba ƙasar Bahrain ba ce. In ka ga Al-Bahrain a cikin littafan hadisi da littafan turath na musulunci, ana nufin gabas ɗin Saudi Arabia, mantikar Al-Ahsa da Jubail, nan ake nufi, wato mantika wadda take a gabas, tana gabas da kuma gabas maso arewa da Riyadh, ita ce mantikar Bahrain, Al-Ahsa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To haka ya rubuta masa, ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim.
هذه فريضة الصدقة.
Wannan ita ce farillar zakka.
التي فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم
Wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ta, ya farlanta ta akan musulmi.
والتي أمر الله بها رسوله.
Kuma wadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ita.
فمن سئلها من المسلمين.
Wanda duk aka nemi ya bayar da ita daga cikin musulmi A fuskarta kamar yadda aka faɗe ta, To ya bayar da ita.
على وجهها. فليعطها. ومن سئل فوقها.
Wanda aka tambaye shi sama da haka, kada ya bayar, kada ya bayar.
فلا يعطي. نعم. في 24 من الإبل.
A cikin raƙuma 24
فما دونها.
Da abin da yake koma bayanta na daga da abin da yake koma bayanta minal ghanami, daga cikin wato awaki.
من كل خمس شاة.
Daga kowane raƙumi guda biyar akwai akuya ɗaya.
إذا بلغت 25.
Wato Idan wato a cikin 40, 24 da abin da ya ƙasa da haka, a kowane biyar akwai akuya ɗaya. Saboda haka daga biyar ɗin farko a ba da akuya ɗaya. Daga nan, daga biyar ɗin da aka ba da akuya ɗaya har su kai 10, akuya ɗayan nan za a bayar. Sai sun kai 10 sai a ba da akuya biyu. Daga 10 har 15 ba akuya biyu za a bayar. Sai sun kai 15 sai a ba da akuya uku. Daga 15 har 20, har 20 akuya uku za a bayar. Eh? A'a, har sai sun kai har zuwa 19. Eh, har zuwa 19. Sannan in sun kai 20, guda huɗu. To har 24 duk huɗu za a bayar. To sai sun kai 25, to sai farillar ta canza. Wato daga 5 zuwa 24 duk akuya ake bayarwa a maimakon raƙumi, a maimakon a cikin sadakar raƙuma fa. Na'am.
20 إلى خمس.
Fa'iza balagat 25.
نعم، فإذا بلغت 25.
Idan raƙuman suka kai 20, raƙuma 25
إلى 35.
Ya zuwa ga 35.
ففيها بنت مخاض.
Untha, fafiha bintu makhadin untha. To a cikinsu, a wannan raƙuman za a ba da bintu makhadin, ‘yar mai yin naƙuda, untha, taguwa ta mata. Wato ita ce wadda ta cika shekara ɗaya ta shiga ta shekara ta biyu, ita ce ‘yar shekara 2. An fahimta? Daga 25 zuwa 35. Na'am.
فإذا بلغت 36.
To idan suka kai 36
إلى 45.
Ya zuwa ga 45.
ففيها بنت لبون أنثى.
To a ci za a bayar da bintu labunin, ‘yar mai yin, wato ‘yar mai shayarwa, unsa, ita ma taguwa. Wato ‘yar ta cika shekara 2 ta shiga ta uku, ‘yar shekara 3 kenan.
فإذا بلغت 46.
To idan suka kai 46 Ya zuwa ga 60.
إلى 60. ففيها حقة.
To za a bayar da hiqqa.
طروقة الجمل.
Taruqatul jamal, wadda wato raƙumi zai iya mata barbara, zai iya wato zai iya mata karo. Da ita ce yar shekara 4. Na'am.
فإذا بلغت 61.
In suka kai 61 Ya zuwa ga ila 75.
إلى 65. إلى 75.
Ya zuwa ga 75.
ففيها جذعة.
To za a bayar da jaza'a, wadda ta yi famfara. Wato yar shekara 5 kenan, ta cika huɗu ta shiga ta biyar.
فإذا بلغت يعني 76.
To idan ta kai, yana nufin wato 76 Har ya zuwa ga 90.
إلى 90. ففيها بنت لبون.
Fafiha binta labun. To za a ba da bintu labunin guda biyu. Bintu labunin guda biyu, domin ita ce bintu labun ake bayarwa a 45. Sai ya zamanto tun da yanzu har sun kai 90, to sai a bayar da bintu labunin guda biyu, 45 sau biyu. Na'am.
إذا بلغت 91.
Idan suka kai 91
إلى 20 و100.
Ya zuwa ga 120.
ففيها حقتان.
To sai a ba da hiƙƙa guda biyu.
طروقة الجمل.
Tsaruƙata aljamal. Ka rinka jan alif ɗin tunda muna yin warawara ne, ba ta tilawa ba ce Alaramma. Tsaruƙata aljamal, wadda wato raƙumi zai iya yi musu karo. To sai a ba da hiƙƙa guda biyu saboda su ne dama 60.
Hiqqa ita ce zuwa 60. Na'am.
فإذا زادت على 20 و100.
To idan raƙuman suka ƙaru akan 120,
ففي كل 40 بنت لبون.
To a cikin kowane 40 sai a ba da bintu labuni.
وفي كل 50 حقة.
A cikin kowane 50 a ba da hiqqa. Saboda haka in suka kai 130, in suka kai 130 sai kai permutation ɗin. In ka gani sai ka ce 50 na kai sai a ba da hiqqa ɗaya. In ka cire 50 a cikin 130, saura nawa? 80. 80, 40 nawa ce a ciki? Biyu. Sai ka ba da bintu labunin guda biyu da hiqqa guda ɗaya. Na'am.
ومن لم يكن معه إلا أربع من الإبل.
Wanda babu ba shi da sai, wanda babu tare da shi sai raƙuma guda huɗu,
فليس فيها صدقة.
To babu zakka a kai.
إلا أن يشاء ربها.
Sai dai idan mamallakinsu ya so, wato sai dai in zai ba da sadaka fi sabilillah, amma babu zakka, babu haƙƙin Allah a ciki. Guda huɗu babu. Na'am, duk wannan fa a rubuce Sayyidina Abubakar ya rubuta.
فإذا بلغت خمسا من الإبل.
To idan raƙuman suka kai guda biyar, To sai ya ba da, akwai akuya guda ɗaya a cikinsu.
ففيها شاة. وفي صدقة الغنم.
A cikin kuma sadaka, a cikin kuma zakkar awaki,
في سائمتها.
Fi sa'imatiha, a cikin waɗanda wato suke kiwo, ake kai su makiwaci, ba wanda aka ɗaure su a gida ana ciyar da su ba.
إذا كانت 40.
Idan suka kasance 40
إلى 20 و100.
Ya zuwa ga 120, To akwai akuya ɗaya.
شاة. فإذا زادت على 20 و100.
Idan suka fi 120, suka ƙaru a sama da 120, Har ya zuwa ga 200, To akwai akuya biyu.
إلى 200. شاتان. فإذا زادت على 200.
Idan suka ƙaru a kan 200 Ya zuwa ga 300, To akwai awaki guda uku.
إلى 300. ففيها ثلاث. فإذا زادت على 300.
Idan suka ƙaru a kan 300,
ففي كل 100 شاة.
To a cikin kowane 100 za a bayar da wato akuya ɗaya. Saboda haka in suka ƙaru a kan 300 har suka kai 400, to an suka kai 400, za a bayar da awaki guda huɗu. In suka ƙaru, to haka nan za a rinka yi fi kul, a cikin kowane 100 sai a ba da guda, sai a ba da akuya ɗaya. In suka kai 500, 400 da har zuwa 499, guda huɗu za a bayar. In suka kai 500 har zuwa 599, akuya biyar za a bayar. Na'am.
فإذا كانت سائمة الرجل.
Idan wato awakin mutum da yake kiwon su, wato da ake kai su kiwo, shine as-sa'ima, da ake kai su kiwo, naqisatan,
ناقصة من 40.
Wato sun tawaya ƙasa da 40, ba su kai 40 ba.
شاة واحدة.
Min da wato akuya guda ɗaya.
فليس فيها صدقة.
To babu zakka a ciki. Ko da da ɗaya ne suka zamanto 39, babu zakka.
إلا أن يشاء ربها.
Sai dai idan ma'abucinsu, wato idan mai mallakar su ya so.
وفي الرقة.
A cikin kuma kuɗin azurfa, Akwai rubu'ul ushur, kashi wato rubu'in ushiri, shine kashi 1 cikin 40.
ربع العشر. نعم. فإن لم يكن إلا 90 و100.
Idan abin da yake wajensa bai kasance ba sai 190,
فليس فيها شيء.
To babu zakka a cikinsa.
إلا أن يشاء ربها.
Sai dai idan wato mamallakinsu ya so. To wannan shine bayanin farillar sadaka. Ita ce bayanin sadakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana na dabbobi, sannan kuma na dabbobin nan ya ambaci na raƙuma da na shanu, afuwan, da na awaki, sai kuma na kuɗi da ya ambata. Bai ambaci a cikin wannan hadisin, bai ambaci na shanu ba. Na'am. Allati farraqaha al-musannif, bari ina zuwa mu gani, ban kiyaye hadisin zakatul baqar 320. Amin. Na'am, zakatul baqar ba ta cikin wannan hadisin. Ba ta cikin wannan hadisin, zai zo a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Na'am. Na'am.
Na'am, ahsant. Fi sa'imatiha, wannan matsala kun ga an kayyade, aka ce sa'imatiha a cikin wadda ake kai ta makewayi, wadda ake kai ta wajen kiwo ta dawo. Saboda haka wadda aka daure, mafhumin wadda aka daure babu zakka akai. Wadda ko sun kai adadin, in dai an daure ta ana kawo mata abinci a gida, ba a kora ta ta je wajen kiwo ta dawo, babu zakka. Shine abin da ake fahimta daga hadisin. Kuma wannan shine mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad. Na'am, ina zuwa ma Abdul Jabbar, tsaya a gama. La tasta'jil ya Sheikh. Idan aka, in ana, wato wannan shine mazhabar Shafi'i. Saboda haka wanda yake da gidan gona ya ɗaure awakinsa, ana kawo musu abinci, ba a kora su je su kiwo. A wajen Shafi'i da Imam Ahmad babu zakka a kansu, komai yawansu. Amma Malik shi bai ɗauki wannan ba. Shi Malik ya ce as-sa'imatu wal ma'lufa, da wadda ake korawa ta je wajen kiwo, da wadda aka ɗaure ta a turke ana kawo mata abincinta, duk wannan dabbobi sai an ba da zakkarsu. Ko a haɗa, ko a akwai in ya haɗa waɗansu suna zuwa kiwo, waɗansu suna ajiye, duk zai haɗa ya ba da zakka. Idan kuma duk ma gabaki ɗaya ya ɗaure su ne a gida yana kawo musu abinci, sai ya ba da zakka. Wannan shine mazhabar Malik. Kuma mazhabar Malik kun ga tafi ihtiyat, tafi ihtiyat akan abin nan ɗin zakka. Amma su kuma to me jawabin Malik akan wannan? Gashi a rubutaccen umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade da cewa sa'imatiha. Maliku ya saba hadisi kenan za ku ce? Na'am? Eh? To ya za ku yi masa me uzurinsa? Me bayanin? Ya ji lauya. Wannan sai suka ce wannan kaidi ne da ya fita makharajul ghalib, dan galibin dabbobi kiwon su ake yi, ba a ɗaure su a gida, garke a ɗaure shi a gida a rinka kawo musu abinci, sai dai a rinka tafiya ana neman mawaqi'ul qatr, inda ruwa ya sauka a je a kai su su kiwo su dawo. Wannan shine galibi. To tunda ko galibi ne, idan abu an faɗe shi ta fuskar galibi ba a ɗaukan ƙaidi, ba a ɗaukan mafhumi daga wannan. An fahimta? Don shine galibin hali. Saboda haka ba zai zamanto ya faɗe shi ne don ya ƙayyade kan cewa su ne kaɗai ake ba da zakkar ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake ce, ya ce ne wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agolanku wanda suke ƙarƙashin kulawarku. Ai wannan shine, saboda shine galibi. Yanzu mutum yana da agola, ‘yar matarsa, amma tana gidan kakanninta, ba a gidansa take ba, ba shi yake tarbiyyarta ba, ba ruwansa da ita, tana gidan kakanninta. Tunda ba a gidansa take ba, ba ta bai rene ta ba, zai iya aurenta? Eh, Malam Abdulsalam, zai iya aurenta? Mutum zai iya aure agola, ‘yar matarsa? Ka auri mace sannan kuma ka je ka auro ‘yarta? To amma ai kaga Alkur'ani cewa yayi waɗanda suke ƙarƙashin kulawarku a gida, wato wanda suke a ƙarƙashin kulawarku. To sai mu ce a ƙarƙashin kulawarku wannan ya fitar da wanda ba a ƙarƙashin kulawarku ba? Har waɗanda ba a ƙarƙashin kulawarku ba. Me yasa aka faɗa a ƙarƙashin kulawarku? Saboda shine galibin halin agola. Cewa yawanci mace in aka aure ta tana da ‘ya, zuwa take gidan mijin nata ta zauna tare da ‘yar. Agolar tana nan. Wannan shine galibi. To tunda ko galibi ne, ba a fitar da waɗanda ba agola ba. To Malik ya ce wannan ma irin wannan ne. Kamar yadda irin sai zo a Alƙur'ani, to haka ma a wannan hadisin haka za mu fassara shi. An fahimta? Na'am. Eh? Aba Mubarak. Aba Mubarak. Ni sai in ganin kamar ana ɗan tawaye min lokacin ne. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.